Akwai Sheikh Suleiman Arrajihi, na sha baku labarin sa, mai Arrajihi Bank, wanda na ba da kissarsa, kuma kissar ta sha watsuwa a Najeriya, har article na rubuta, yana nan na Turanci, wanda na san an buga shi kamar shekara 12 zuwa 13 da suka wuce a jaridu a Najeriya, akan Suleiman Rajihi a matsayin model ne na biloniyoyi, wanda a lokacin a Saudi Arabia, a outside gidan sarauta, in ka fita a gidan mulki, duk ƙasar ba mai kudinsa. Ya yi kuɗi da Forbes magazine, magazine da ke bayyana masu kuɗi a duniya, wanda anan ake cewa wane ya fi kuɗi a Najeriya, wane ya fi kuɗi a Afirka. A lokacin suka ce outside wurin, a gidan masu mulki, ya fi kowa kuɗi a ƙasar Saudi Arabia. Amma ya fara neman kuɗin nan ga baki ɗayansa da kafa yake tafiya tun daga garin Makka ya tafi har kan bodan Saudiya da Kuwait ko da Yaman da kafa, yana taro masu zuwa aikin haji ko umura, yana musu canjin kuɗi, bureau de change, yana ba su riyal na ƙasar, suna ba da kuɗin ƙasar. Da haka yake yi har ya kai matakin da ana ɗaukansa a kaman gidan hotel, yana wanke-wanke, yana shara. Amma saboda haƙuri da juriya da jajircewa, ya wayi gari duk ƙasar Saudi Arabia ba mai arzikinsa, ba fa Najeriya ba. Amma da yana wanke-wanke da shara a hotel, yana tafiya da kafa tafiyan kilomita 100 kaza don ya je ya riƙa canjin kuɗi. Har ɗan kuɗin nasa ya taru ya buɗe bureau de change. Shi yake da Alwataniya Farm, iya da Suleiman Rajihi University a can garinsu wajen Qasim, Al-Bukhaira. Ya zama Alwataniya Farm duk ƙasar Saudi Arabia babu gonar da ta kaita. Shi ya buɗe Alrajihi Bank, shine first Islamic bank a duniya da aka buɗe. Duk wani wanda ya koyi da wannan yanzu da shi yake koyi. Aka tambaye shi, menene sirrin rayuwarka da kai nasara a rayuwa? Ya ce abubuwa uku ne. Ya ce consistent determination na farko, wato irin aiki tukuru ba dare ba rana, babu kakkaftawa. Na biyu ya ce humility and simple life, kaskantar da kai da kuma ɗaukar rayuwa mai sauƙi. Na uku, riko da ɗabi'u na ƙwarai. Ya ce shine keeping to your key values, ya ka tabbatar da ɗabi'unka na ƙwarai ka riƙe su, gaskiya, riƙon amana, tausayi, kaza kaza. Duk abin da ya saba wannan kada ka yi shi. Kuma in ka ɗauki yanzu irin social skills da soft skills, wanda littafi na Skills Rather Than Just Degrees da yi magana mai tsawo a kai a chapter 2, daga wajen page 7 to 8 har zuwa wajen page 28. In ka ɗauki duk waɗannan abin da ake magana na soft skills, za ka kula sirrinsu abu biyu ne mafi girma. Na farko, aiki tukuru. Na biyu, haƙuri da juriya ɗin. Abubuwan da ake, akwai complex problem solving, akwai critical thinking, akwai teamwork, akwai collaboration with others, akwai emotional intelligence, akwai analytical thinking, akwai tactical thinking. Duk irin waɗannan ɗabi'u da ake ce mana a soft skills, wanda a yanzu a duniya babu abun da a aiki a kamfani ko a gwamnatance yake ɗaukaka mutum irinsu yanzu. In ka duba za ka ga sirrinsu shine juriya da jajircewa akan abin da kake. Na farko shine wannan mujahada, ya zama ka zama very determined, ka zama akwai consistent determination, babu kakkaftawa. Na biyu, ka zama mai haƙuri, ya zama akwai patience, perseverance and steadfastness. Waɗannan su ne sirrin. In an ce complex problem solving, ta ya za a yi kai in baka da juriya da haƙuri? Ka ɗauki babbar matsala ka nemo mafitarta, ai ba zai yi ba. Working with others, ku riƙa aiki a teamwork ko kuna coordinating with others. In ba ka da haƙuri, ba za ka yi aiki da wasu a cikin team ba. Sai kana da haƙuri. Duk wanda ka ga yana aiki da wasu, to sai yana da haƙuri. Shi yasa patience a yanzu iya daga cikin most important soft skills a duniya gaba ɗaya. In ana maganan soft skills, sai an ce sai kana da haƙuri, a sabur. Shine interpersonal skills, shi yake bayyana ya za ka yi mu'amala da wane da wane da wane. Ka yi mu'amala da babba, ya tabbatar ka girmama shi. Ka yi mu'amala da ƙarami, ya ga baka walakanta shi ba. Ka yi mu'amala da mai kuɗi, bai ga ka yi roƙo ka kaskantar da kanka ba. Ka yi da talaka, bai ga ka rena shi ba. Ya zama duk wanda ka yi mu'amala da shi, za ka kaddara shi, ka mutunta shi a matsayin sa na ɗan adam. Waɗannan interpersonal skills ɗin su suke da muhimmanci, wanda mafiya yawa ba ma koyawa almajiranmu a jami'a a yanzu. Amma duk inda ka je yanzu, soft skills Da social skills are very critical, da hard skills. To, hard skills ma mun fi prioritizing knowledge akan me? Akan technical training din. Knowledge din shine asalin factual information. Na san wannan rediyo ne, recorder ce, wannan ƙur'ani ne, ya hada izu 60 ne, wannan kaza kaza ne, shine asalin knowledge din. Amma technical skills din shine in sun ɓace ya zama zan iya buɗe su na gyara su, ba kawai na san amfaninsu da kuma muhimmancinsu da illolinsu ba. So shi yasa a ka'ida in ka duba, soft skills a yanzu a duniya su suke da muhimmanci. World Economic Forum sun yi research, bincike a 2015, sun yi a 2020. Yanzu akwai sabo wanda aka fara bayani. Za ka ga critical thinking, complex problem solving, da kuma thinking out of the box, ko a ce creative thinking ko creativity, su ne muhimmai. Dukkaninsu ba sa yiwa babu waɗannan mujahada da musabara da sai kana da juriya da haƙuri akan rayuwa da kuma jajircewa akan abu kake samun su. Shi yasa Allah ya ce: "Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin." Aljanna ma sai da su ake samu, to duniyar ma sai ka yi su. Duk wanda kaga an ce wane ne a duniya, ka bincika, za ka ga ya wahala a rayuwa, ya yi haƙuri, kuma ya jajirce akan neman duk abin da zai taimake shi duniya da lahira gabanin ya yi wannan nasara da inda bai yi haka ba, ba zai samu ba.